Jama'a, Assalamu alaikum. Yau muna Asabar 16 ga watan Mayun 2026. Ga bitar muhimman labaran da kafafen yada labarai na duniya suka wallafa a makon da ya gabata. Ni ce Mabruka Sanusi Ladan daga nan ATS Hausa. Za mu fara da kafar yada labarai ta TRT Africa, wadda ta wallafa wasu labarai da ke cewa dakarun Amurka da na Najeriya sun kashe mataimakin shugaban ISIS Abu Bilal al-Minuki, in ji Trump. Najeriya ta daɗe tana fama da hare-haren ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasar, cikin su har da na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP mai alaƙa da Daesh. Ghana za ta kwashe ɗaruruwan 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu bayan hare-haren ƙin jinin baƙi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ghana ta ce Shugaba John Dramani Mahama ya amince a kwashe 'yan ƙasar 300 daga Afirka ta Kudu. TRT haka ma ta wallafa wani labari da ke cewa 'yan ta'addan Lakurawa sun kashe jami'an hukumar kwastam biyu a jihar Kebbi ta Najeriya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, SP Bashir Usman, ya yi alawadai da harin kuma ya ce hukumomin tsaro na aiki domin kama waɗanda suka yi aika-aikar. Rundunar sojin Najeriya ta ce babu shaidar ta kashe fararen hula a harin sama da ta kai a kasuwar Zamfara. Sojojin sun ce an kai harin ne bisa dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa, kuma an kai shi ne kan wani tabbataccen taron manyan shugabannin mayaka. An ceto 'yan Ghana 28 da aka yi safarar su zuwa Cote d'Ivoire. Sanarwar ta ce waɗanda aka ceto yanzu suna cikin ƙoshin lafiya a Ghana, kuma suna taimakawa hukumomi wajen ci gaba da bincike kan ƙungiyar safarar mutanen. Daga TRT sai BBC Hausa, wadda ta wallafa a shafinta cewa Boko Haram ta sace ɗalibai a Borno. Rundunar 'yan sandan Najeriya daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta tabbatar da harin Boko Haram da ta kai a wata makarantar da ke ƙauyen Musa a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar. Isra'ila ta ce ta kai hari kan shugaban Hamas a Gaza, wanda ta ce yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa harin ranar 7 ga watan Oktobar shekarar 2023. An tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Isra'ila da Lebanon sun amince su tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakaninsu, wadda ta kamata ta ƙare a ranar Lahadi mai zuwa. BBC ta kuma wallafa labarin da ke cewa Firaministan Indiya ya gana da shugaban UAE. Firaministan Indiya Narendra Modi ya gana da shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa Mohammed bin Zayed Al Nahyan a birnin Abu Dhabi, inda ya nuna godiya kan goyon bayan da UAE ke baiwa 'yan Indiya da ke zaune a ƙasar. Mun samu sabbin saƙonni daga Amurka da ke nuna sha'awar tattaunawa da mu, in ji Iran. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Iran ta karɓi sabbin saƙonni daga Washington da ke nuna sha'awar ci gaba da tattaunawa da ita. To idan muka leƙa Radio France International ta wallafa a shafin ta cewa an ƙaddamar da bincike kan kisan Khashoggi shekaru 8 bayan kisan ɗan jaridan. A Faransa, alƙalin da ke bincike a birnin Paris zai fara bincike bayan ƙorafin da aka shigar kan Yarima Mohammed bin Salman na Saudiyya game da kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi kusan shekaru 8 da suka gabata. Dakarun Amurka da na Najeriya sun kashe babban kwamandan ISIS na duniya, in ji Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa dakarun ƙasarsa da na Najeriya sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar ISIS na duniya. Radio France International ta ƙara da wani labari mai cewa Trump ya ce Xi zai taimaka wajen ƙoƙarin buɗe mashigin Hormuz. A ziyarar da shugaban Amurka Donald Trump ya kai China, ganawarsa da Xi Jinping ya cimma matsayi mai tabbatar masa cewa China ba za ta aika da kayan aikin soja zuwa Iran ba, za ta kuma taimaka wajen ganin an buɗe mashigin Hormuz.
Iran ta miƙa wa Pakistan martaninta ga tayin Amurka kan yarjejeniyar sulhu. Iran ta yi martani ga tayin yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta miƙa mata. Matakin da ke zuwa bayan jerin hare-haren da aka gani a ƙasashe da dama na yankin Gulf a wani yanayi da Tehran ke ci gaba da gargaɗin cewa. To bari mu karkare bitar da kafar yaɗa labarai ta DW, wadda ta wallafa wani labari mai cewa Iran ta gindaya sharuɗan wucewa ta mashigin ruwan Hormuz. Hukumomin Tehran sun ce shirye-shiryen sun kammala na sharuɗan zirga-zirga a mashigin Hormuz, ciki har da karɓar kuɗaɗe. Layin dogo daga Najeriya zai kammala. Kwamitin haɗin gwiwa na Nijar da Najeriya ya yi wani zama a jamhuriyar Nijar domin duba halin da ake ciki kan batun shimfiɗa layin dogo daga Kano zuwa Katsina da Jibiya a Najeriya, sannan ya isa birnin Maraɗi na jihar. Haka ma DW ta wallafa wasu labarai masu cewa Tinubu na nema a yi sulhu a APC. Wani abun da ke nuna alamu na damuwa cikin gidan APC mai mulki. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya yi gargaɗin fuskantar matsala cikin gidan jam'iyyar in har ba a kai ga samun daidaito ba. To da wannan labarin na APC muka zo ƙarshen bitar muhimman labaran da kafafen yaɗa labarai na duniya suka wallafa a makon da ya gabata. Da fatar za ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok duk a ATS Hausa daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Abruka Sanusi Ladan ke cewa ku zama lafiya. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.